Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 439, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Vegetabi da kansa, ɗaya daga cikin manya tara matakin Kuyuri Sa'ai, suka dira a garin Shadeniza domin ɗaukar ran Hidaya da kuma Auwalin Laisi. Ko zai yi nasara ko ba zai yi ba? A halin yanzu dai za mu leƙa wani sashi na daban na duniya inda Tariful Factor yake. A daidai wannan lokaci gari ne ya waye. Tariful Factor yana zaune a cikin ɗakinsa ya tanƙwashe ƙafa. Daidai lokacin da hasken safiya ya fara shigowa ta tagar ɗakin da yake, buɗe ido ya yi, kana ganin cikin idonsa ka san cewa babu alamu na bacci ko kuma wata gajiyawa. Kawai dai ka san cewa mutum ne da ya ɗan rintsa, ba wai rintsawa irin ta bacci ba, sai dai rintsawa irin ta hangen nesa da kuma halwar izza. Miƙewa ya yi ba ma tare da an ga lokacin da gaɓɓan nasa suka tashi tsaye ba. A lokacin da ya fito daga cikin ɗakinsa, Gimbiya Saha da kuma Babara tuni sun jera a ƙofar ɗakin cikin nutsuwa, yayin da Babara ya durƙusar da kai, ita kuwa Sahan kalle-kalle take yi lokaci-lokaci, ba za ka raba ta da ɗan cuno baki ba. Kana gani ka san cewa da son samun wannan yarinya ne, da tuni fa ta riga ta tsere ta shiga sahara tana ta gudu. A daidai wannan lokaci kuwa da za ka kasa kunne za ka jiyo ganga ce ta yaƙi ake ta kaɗawa a kowane sashe da loko na wannan gari. Ko'ina ƙarar wannan ganga ce take tashi. Ahmad ya kalli Babara ya gyaɗa kai kafin dai ya juyo inda ‘yar tasa take ya ɗan kalle ta tsawon daƙiƙu ba tare da ya ce komai ba, ya wuce ya nufi ƙofa. Su biyun suka biyo shi a baya. Ta cikin ƙofar gidan Ahmad ya bi, kafin ma ya ƙarasa tuni manyan sojoji ne suna ta rusunawa an buɗe masa ƙofa. Yana fitowa rundunar wadda iyakacin ganinka sojoji ne layi-layi cikin sahu, cikin kuma kaya silke jajawur na yaƙi, suka jeru suka kuma yi tsit. Kowa a cikinsu ya riƙe makami, da dama daga cikinsu dogon mashi ne a hannunsu, wasu kuma takubba. Kowa dai ya riƙe wannan makamin cikin nutsuwa, suna ɗaga kai suna kallo inda Ahmad yake, kai ka ce a wannan rana mai ceton da suka daɗe suna jira ne ya zo. Ko a kallo na farko ka san wannan rundunar adadinta ya haura mutane 20,000. To amma babban abin da zai baka mamaki shi ne kowa a cikin mutanen da suke wajen nan babu wani wanda baya bayar da ƙanshin izza matakin sammai a jikinsa. Manya-manyan ma'abota izza ne wanda suka daɗe suna shiri, sai da aka tace aka tsefe tukun sannan aka fito da wannan mutane. Yanayin yadda suke motsi a tare suke kuma riƙe makamansu, ka san cewa shirin ba na yau ba ne ba kuma na jiya ba ne. Daga ɗan gefe gaban wannan runduna za ka tarar cewa wasu mutane ne wanda su a jikinsu ma babu silke. Manya-manyan deba ne, mutum ɗai-ɗai har mutum 19. A ciki akwai manya, akwai yara, akwai wanda saboda girma ma tuni gashin kansu ya juye ya koma furfura. A cikin jerin waɗannan mutane idan da za ka nutsu za ka ji ba wai ƙanshin deba ne kaɗai yake fita daga jikinsu ba, a'a, akwai wata izza mai nauyi ta musamman wadda ko kaɗan ba za ka ji ta ba daga jikin dukkanin ragowar mutanen da suke wannan filin yaƙi. Daga kusa daidai ƙofar inda Ahmad zai fito, mutane biyu ne a tsaye, ɗaya sananne ne yana riƙe da sandarsa, kallo na farko za ka gane ba wani ba ne ba illa Alu Mai Sango. Ɗayan kuma wani mutumin ne Wanda ya taryi Ahmad a lokacin da ya ƙaraso wannan gari, wato na Salke Baudu Oduduwa. Dukkaninsu suna tsaye kuma hangowa fitowar Ahmad tuni sun ƙaraso sun rufa masa baya kamar yadda su Babara da Gimbiya Saha suke. Kafin ka ce mai wannan Ahmad ya ƙaraso gaban runduna. A yayin da Ahmad yake niyyar bayar da umarni a fita daga can gefe, wannan mutum 19 wanda idan ka ɗauke su na Salke Baudu, wannan mutum 19 su ne mafi kusanci da inda Ahmad yake. Za ka tara wannan mutum 19 kallon kallo suke yi, kowa a cikinsu ayar tambaya ce a kan fuskarsa. Kai ka ce akwai wani wanda suke nema suka daɗe suna jira har yanzu bai ƙaraso ba. A daidai wannan lokaci a can cikin wannan gari na Baudu Oduduwa, za ka tara akwai wani gida madaidaici. A cikin wannan gida wani saurayi ne yake ta ƙoƙarin ɗaure takalminsa, sai dai kuma takalmin yana ta zamewa ya ƙi ɗauruwa. Wannan saurayi cije baki ya yi, iyakacin ƙoƙarinsa yana yi wajen ya ƙoƙari ya ga ya janyo igiyoyin nan sun ɗauru. To amma kuma abin mamaki, wataƙila saboda karkarwa da hannunsa yake yi, wataƙila ko tsoron yaƙin ne da za a fita, ko kuma dai damuwa ce da rashin kwanciyar hankali, ya fa kasa samu ya zura igiyoyin wannan takalmi ya ɗaure shi. Lokaci-lokaci ma za ka ga igiyoyin sun zame daga hannunsa. Bayan ɗan lokaci yana haka, sai wasu fararen hannaye guda biyu suka ƙarasa daidai inda igiyar takalmin take, suka fara riƙe masa hannu tsawon lokaci. Ɗumin hannun ya shiga cikin jikinsa, lamarin da ya sa wannan saurayi ya ɗan samu nutsuwa. Amma kuma duk da haka fa bugawar da zuciyarsa take yi ba ta daina ba. Wataƙila hakan ne ma ya sa gumin da yake ketowa ta gaban goshinsa shi ma bai tsaya ba. Wannan hannu na wata kyakkyawar budurwa ne, ta ɗan kalle shi tsawon daƙiƙu kafin dai ta yi maza ta ci gaba da ɗaura masa takalmin. Ba jimawa ta ɗaura guda ɗaya, ta kuma juyo za ta ɗaura ɗayan, sai ta fuskanci tuni ya riga ya ɗaure takalmin, to amma kuma ɗauri ne ya yi wa wannan takalmi a baibai. Ko kaɗan da ya kamata a ce ya zura wannan igiyoyi ba a nan ya zura su ba. Kana gani ka san cewa wannan fa saurayi a rikice yake. Budurwar kawai girgiza kai ta cikin alhini, ta kuma zare igiyar baki ɗayanta ta sake ɗaura masa. Bayan ɗan lokaci ta ɗago kai ta fuskance shi. Aminu mijina, Aminu mijina, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Yanayin yadda ka fita haka za ka dawo cikin aminci. Ina mai ji a cikin raina cewa wannan yaƙi mu ne da nasara. Tariful Fakta yana tare da mu, kuma daɗin daɗawa kana daga cikin manyan ma'abota izza wanda suka fi kowa ƙarfi a dukkanin faɗin duniya, ba ma garin nan ba. Mene ne ya sa za ka yi ta tsoro gabaki ɗaya ka bi ka rikice? Kana da buƙatar ka ƙara samun ƙarfin gwiwa ga kai kanka. Kana da buƙatar ka ƙara fahimtar cewa kai ɗin ba ƙaramin ma'aboci izza ba ne. Tana magana, Aminu ya ɗan yi shiru kamar ya yarda da me ta ce, yana gyaɗa kai. Amma kuma dai fa da za ka kalli tsakiyar idanun Aminu, za ka san cewa fa har yanzu fa akwai fa tsoron nan fa. Bayan ɗan lokaci matar ta girgiza kai ta kuma dafa kafaɗarsa. Ta sa hannu a ƙasan kafaɗarsa ta yi ƙoƙarin ɗaga shi. To amma Aminu kamar baya son miƙewa, saboda haka dai nauyin jikinsa ya sakan mata. Juyin duniya ta kasa ɗaga shi. Kasancewar wannan mace ba ma ma'abociyar izza ba ce idan da za a kwatanta da shi. Gabaki ɗaya matakin izzarta har yanzu bai haura shekaru 39 ba. A ƙasan ma ƙaramar ƙasai ce. Shi ko wannan mutum ba ma a jin yanayin izzarsa, kana gani ka san cewa ya daɗe a matakin ƙololuwar deba. Kuma banda haka akwai irin waccan ƙanshin izza mai nauyi wadda ake ji daga jikin waccan mutane 19. Wadda fa ko da ka kai mataki na ƙololuwar deba ba za a ji irin wannan ƙanshi a jikinka ba idan baka shafa wancan mataki na gaskiya ba.
Amma kuma dai ko kaɗan wannan al'amari baya rage tsoro a cikin zuciyar wannan saurayi. Bayan ɗan lokaci dai saurayin kamar ya miƙa abubuwansa ga mahaliccinsa, ya ja gauron numfashi tare da yin ajiyar zuciya ya miƙe. Ba komai, za mu fita, a taya mu da addu'a. Kalmomin suka fito daga bakin wannan saurayi kai ka ce shaƙe masa wuya ake yi ya magana. Har ya juya zai tafi, kawai sai ƙafafuwansa suka ɗan yi rawa, lamarin da ya sa ya lafke a jikin bango. Ganin cewa ya lafke a jikin bango gabaki ɗaya ya saki nauyinsa, ba kuma shi da niyyar miƙe ƙafafuwansa ko kuma bayansa, sai kawai wannan mata tasa ta cije haƙora. Ta rasa ta yadda za a yi ta shawo kansa, ita kanta da ya kamata a ce ita ce take cikin tararrabi, amma fa wannan mijin nata babu wani alamun canji ko na wani jarumta a tattare da shi. Ta ma rasa ta ina za ta ɓullo masa. Ba ki gane ba, ba ki gane ba, in ji Aminu. Abin da nake jin tsoro shi ne yanzu idan muka fita wannan yaƙi aka wayi gari an haɗa ni da mutum wanda yake matakin kuyurisa'ai. Kafin in zare takobina akwai matuƙar yiwuwar ya kawo min mummunan sara ko kuma suka da mashi irin wanda aka haɗa da ruhi. Kafin ma na motsa na kauce akwai yiwuwar mashin ya zo ya soki zuciyata. Daga nan ba zan ƙara numfashi ba, ba kuma zan ƙara ganin ‘'yan ‘ya'yana ba guda biyu. Daga nan sai dai a zo idan na ci sa'a an samu gawata a kawo miki. Za ki ta kuka, wataƙila ki kwana 3 kina kuka, wataƙila kwana 7, wataƙila wata ɗaya, idanunki su yi jajawur, wataƙila daga nan ke ma ki kasa jurewa, zuciyarki ta buga. Kin gani daga inda zuciyarki ta buga shikenan babu wanda zai kula mana da waɗannan yara guda biyu. Ni na tafi, ke ma kin tafi. Kin ga idan haka ta faru dukkanin ‘'yan uwanmu da dama ba sa kusa, wasu ma sun rasu. Wa kike gani zai zauna ya kula da yaran nan guda biyu? Ba abin mamaki ba ne ba idan waɗannan yaran guda biyu su ma sun haɗiyi zuciya sun tafi. Daga nan sai ki ji ana cewa Aminu Baudu bayansa ya yanke, Aminu Baudu ya fita yaƙi bai dawo ba, Aminu Baudu ko gawarsa ba a gani ba. Ire-iren waɗannan kalamai su za ki ga ana rubutawa a littafi. Shikenan babu Aminu Baudu, babu labarinsa. Daga nan shikenan wata ranar ma za ki iya zuwa ki zo ki tarar maƙiyi ne ɗan gidan Audu Oduduwa yake zaune a cikin gidana. Idan ma ba su rushe gidan ba kenan da na sha wahala na gina da kuɗina. Yanzu idan ya kike gani, wataƙila ma ki zo ki tarar da mai baƙaƙen idanuwa sun zauna suna tarayya a cikin gidan. Yanzu daga nan ku dai kawo daidai nan a zancensa. Sai matar tasa ta saki wani irin goron numfashi wanda ta kai kusan daƙiƙa 15 kafin ma ta sauke shi. Ta maza ta riƙe bakinsa. Ta riga ta san idan mijin nata ya fara jawabi yana hango munanan abubuwa to fa ba zai tsaya ba. Ya ta cewa idan haka ta faru sai haka, idan kaza, kuma dukkanin abubuwan da zai ci gaba da faɗuwa babu alheri a ciki. Ta saba ji, to amma kuma duk da haka a wannan karan ba za ta iya hana kanta sakar wannan gauron numfashi ba. Ta buɗe baki za ta yi magana, amma a ƙarshe kawai sai ma ta kasa cewa komai, ganin cewa gabaki ɗaya idanuwan Aminu Baudu sun ciko da ƙwalla. Ba ƙwalla guda ɗaya ba, ba guda biyu ba, a'a ƙwalloli ne, wata tana bin wata. Kana gani ka san cewa Aminu Baudu Oduduwa ya riga ya kai ƙololuwar jin tsoro. Banda ma tsoro a cikin ransa, magana ake ta cewa Aminu Baudu ba fa ya hango alamun nasara. A daidai wannan lokaci sai kawai alamu na motsin mutane da kuma ƙarar kofato na dawakai a yayin da suke sukuwa ya fara tasowa daga waje. A daidai wannan lokaci sai kawai wani sabon kuzari mai cike da tsoro da tararrabi da fargaba ya bayyana a kan fuskar Aminu Baudu. Aminu Baudu Sauri ya ɓace daga inda yake kuma bayyana a can ƙofar gidan. Ya yi ƙoƙari cikin sanda ya ɗan buɗe ƙofar gidan ya kuma leƙa. Yana leƙawa ya hango mutum biyu a gaba suna tashi a kan sama, suna can nesa da fara ɗan ɗigonsu kawai ya hango da kuma dawakan. To amma kafin ka ce meye wannan, sun bayyana a sararin fili kuma za su iya ƙarasowa gidan cikin daƙiƙa 5 zuwa 10. Aminu Baudu ya ji zuciyarsa ta buga, dukkan alamu lokaci ya yi. Wannan mutanen idan ba wasa aka yi ba to shi suka zo su tafi da shi. Ya yi maza ya rufe ƙofa ya zura sakata guda biyu a sama, biyar a tsakiya, ɗaya a ƙasa. Daɗin daɗawa ya zaro hatimi daga jakarsa ya manna a cikin ƙofa. Kai ka ce duk wannan bai isa ba, ya ɗauko wani ƙaton turmi da yake gefe ya tokara a jikin ƙofa. Sannan ya juyo jikinsa yana karkarwa. Matata, matata, me kike gani za a yi? Ina kyautata zaton fa ni suka zo su tafi da shi. Akwai matuƙar yiwuwar waɗancan mutum biyun suna daga cikin mutanenmu, na so dai na gane fuskarsu. Ko da jin haka sai matar ta cije haƙora har sai da alamun jini suka fara bayyana a kan leɓenta. Wani irin ya so ya gane su, ita kanta ɗan buɗewar da ta yi ta gane mutanen guda biyu. Abokan aikin mijinta ne, su ne mafiya girman izza a gabaki ɗaya wannan ƙasa, su su 20. Amma saboda yanayin firgici da mijinta yake ciki ya ma kasa gane su, kuma ba wai magana ba ce ta kokwanto, tana da tabbas mijin nata suka zo su tafi da shi. Kasancewar dai ta tabbatar a halin yanzu babu fa wani wanda bai fita filin yaƙin nan ba sai mijinta shi shi ɗaya tak. Ganin ta tsaya tana kallon sa babu kuma abin da take niyyar kawo masa na dangane da tallafi, sai ma cije haƙora da take. Kawai sai Aminu Baudu ya maza ya bi ta gefenta har da ma ɗan bangaje ta ya kuma fita da gudu ya shiga cikin gida. Babu wanda ya san inda Aminu ya shiga, amma dai bayan ya shiga cikin ɗakin da suke kwana ya turo ƙofa, wa ya sani ma ko ya ƙarasa wata sakatar ya sa wani hatimin. Kuma dai me ake ciki, matar ta ƙame a wajen ta kuma kasa motsawa. Daidai lokacin ne aka fara buga gidan da ƙarfi kuma ba a hankali ba, kana ji ka san cewa wanda suke buga gidan suna da tabbacin Aminu ya hango su yana kuma sane ya rufe gidan ya sa hatimi. Matar cikin tsananin zafin nama da fushi ta sa hannu biyu ta yage hatimin ta kuma ciccire sakatar, sannan ta buɗe musu ƙofa suka shigo. Da manya guda biyun da suke jagorantar wannan masu dawakai da ita kawai kallon kallo suka yi, dukkaninsu suka girgiza kai. Babu wanda bai san abin da yake faruwa ba a cikinsu. Hasali ma wannan ita ce wajen shekara ta 20 da suke tare da Aminu Baudu, kuma sun riga sun san wane ne Aminu Baudu. Babu yadda suka iya, dole ne suka shigo cikin gidan, a yayin da suka ba wa mahaya dawakan umarni da su jira su a wajen. A taƙaice dai dannawa suka yi cikin ɗaya ɗakin inda Aminu Baudu yake, sun ci sa'a Aminu Baudu bai kai ga manna hatimi ba a ciki, kuma suka yi amfani da izza suka danna ƙofar suka buɗe ta. To a yanda ake ta kikikaka da Aminu Baudu ya fito yaƙi, tuni Ahmad ya jagoranci wannan runduna ta dubunnan mutane, sun kuma yanka sun shiga ƙarƙashin ƙasa. Rami ne guda ɗaya wanda Ahmad ne ya fara yin tsalle ya shiga ciki, su Babara suka shigo tare da Gimbiya Sa'a. Bayan su kuma sai na Sarki Baudu da Sarki Alu Mai Sango. Bayan nan mutanen da suka biyo baya su ne waɗannan mutum 19, wanda a halin yanzu suka dawo 17, tunda yake dai ragowar sun riga sun tafi lalubo Aminu Baudu. Wannan rami yana da faɗi sosai kuma ko a lokaci guda mutum 100 za su iya tsalle su shiga cikinsa. A can baya lokacin yaƙin ruhi ta cikin irin wannan rami Ikenga ya yi amfani ya shigo ƙarƙashin ƙasa da shi da tawagarsa, inda har a ƙarshe suka yi arba da Ahmad a yayin da Nostalgia take ƙoƙarin guduwa da shi. Kai tsaye Ahmad ya jagoranci wannan runduna suka danna cikin wannan rami suka kuma doshi sashen Ekwatora.
A cikin wannan rami za ka tarar cewa akwai duhu, to amma kuma duk inda Ahmad ya wuce sai ka ga haske ya bayyana. Shi kansa ramin a kallo na farko za ka yi mamaki da me aka gina shi, kasancewar dai ko'ina a jikinsa za ka ga a gine yake da wata irin ƙasa mai alamun jaja-jaja, kai ka ce an gauraya wannan ƙasa ne da jini. Ramin a dake yake da ƙwarinsa, kallo na farko a ido ma za ka gane cewa wannan rami ba shi da niyyar rugujewa, kai ka ce tun da aka gina wannan ƙarƙashin ƙasa aka samar da waɗannan ramuka. Sai dai kuma har yanzu tarihi ya kasa cimma mutanen da suka samar da waɗannan ramuka. Mu haɗu a karatu na gaba.